Mahaifina da mahaifiyata sun rasu. To malam, ina so in yi musu sadaka jariya, zan iya gina musu masallaci ko makarantar islamiyya? Sosai kuwa. Lokacin da Sa'ad bin Ubada mahaifiyarsa ta rasu, yana mata biyayya. Sai zo ya samu Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce, ya Rasulullah, mahaifiyata ta rasu, amma rasuwan nan ta yi irin ta gaggawa, ba ta yi rashin lafiya mai tsawo ba. Na san da ta yi magana za ta ce ai mata kaza. To gashi ta rasu bata ce ai komai ba. Me kake ga zan mata ya amfani? Ce alaika bil ma. Ka je ka sama mata rijiya, ka gina rijiya, dan adam ya sha, tsuntsu ya sha, dabba ta sha, ai amfani da shi, mahaifiyarka za ta ta samun lada. To da haka masallaci yana cin gurin da ake ibada kullum kullum, makaranta yana gurin da ake ibada kullum kullum, a karanta Qur'ani, a karanta hadisi, a karanta fiqh, a salatin annabi, duka ladan yana koma ga mahaifiyarka. In kai masallaci za a yi sallah, za a yi karatun Qur'ani, za a yi ɗaurin aure, za a yi lacca, za a yi wa'azi, duka ladan za a yi ta rubuta mahaifiyarka. Kaga in kana da hali, kai mata masallaci, kai mata makaranta, kai mata rijiya, kuma ka ci gaba da kula da masallacin da rijiyar don kada ladan ta yanke. Wannan abu ne mai kyau, ka yi haka in kana da hali. Yawa shine duka biyun ma sai ya musu. Sai ka ce da mahaifina da mahaifiyata, Allah ka ba su wannan ladan. Aw waladin salihin ya da'u lahu. Wanda ya ce, malami ne nake sallah da kaya mai najasa, ban tuna ba sai da na idar, ko kuma na cikin sallah sai na tuna. Ai malam, wannan karatun ahlari ne. Wanda yana tsakar sallah ya tuna a jikinsa akwai najasa, me zai yi? Sai i yanke qata, sai ya yanke ya je ya wanke. Idan kuma sai da ya gama sallah ya tuna akwai najasa, a ada fil waqti. Malam, karatu ne mai sauƙi yana ahlari. Tsallakewa kuke ku yi nisa, mutum sai ya tsallake daga baya baya. Duk karatun nan na ƙasa ƙasa ne. Ka je ka jaddada ahlarinka a karama kallah. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya yafe mana.